Malama Amona Chams wata manomiya ce da ke kiwon kifi, kaji gami da noman kayan gona irin su gyaɗa, wake a yankin ƙaramar hukumar Bassa a jihar Filato a arewa ta tsakiyar Najeriya. Kamar yawancin manoma mata, takan fuskanci ƙalubale daban-daban, musamman ma ƙarancin takin zamani da sauran kayayyakin aiki waɗanda suke hana ta ayyukanta cikin sauƙi. Wannan ne ya sa ƙungiyar No Woman No Nation ta kawo mata ɗaukin taki tare da sauran mata manoma kamar ta. Ilyasu Kasimu ya ziyarci gonarta kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Ga Malama Anoma, noma al'ada ce kuma sana'a ce. A ciki da kewayen gidanta da ke garin Mr. Ali a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filato, arewa ta tsakiyar Najeriya, Malama Anoma tana kiwon kifi da kaji baya ga noma abubuwa daban-daban kamar wake, dankali da dai sauransu.
Ka san an ce noma yaƙi talauci. Ni a gidana gaskiya bana wasan abinci, bana son mutum ya shigo gidana ana kalin abinci don a ci. Noma dai an haife mu a ciki ne. Ina aiki ma waɗansu su ce ma ni ina aikin gwamnati ina noma kuma, na ce a'a, to wanne ne za a bari? To muna kai muna kai domin wadata da mun sani yana kasa ne.
Babban matsalar da Malama Anoma ke fuskanta ita ce ƙarancin tallafi, musamman na kayan aiki kamar taki, ingantaccen iri da sauran kayan aikin gona.
Gaskiya akwai matsaloli, domin akwai abincin da ya zama dole sai ka ɗan hada da ɗan takin nan. To in ba ka samu takin nan ba yana wahala. Wani lokaci ga gonan kuma za mu nemi tractor domin a nome mana. Wani lokaci ba za ka samu tractor ba. Wani lokaci sai ka using labor mutum a domin a nome wurin. Wani lokacin mutum ne har a zo a kare daminan baka gama noman wurin ba, sai ka bari inda ka iya kayi kawai sai ka bari.
Hakan ya sa ta shiga sabuwar ƙungiyar mata ta No Woman No Nation domin haɗuwa da sauran mata 'yan uwanta manoma wajen samun tallafin da suke buƙata da zai kai su ga samun nasara.
Gaskiya sun zo mana da albishir. Albishirin kuma shine za mu yi tafiya tare. Akwai hanyar da za su nema domin su tallafa wa mata. Yanzu ma haka yau sun ba mu taki na ruwa wanda za mu yi amfani da shi. Amma kamar waɗansu mu da muke gonar rani, kamar yadda kuke gani kusa da ni ga aleho nan. Ni bana da rani da damina bana siyan aleho. Yanzu wannan takin za mu yi amfani da shi and it's organic taki. Ba wanda zai sa la'ani a cikin ciki ba ne. Saboda haka mun gode musu.
An kafa wannan ƙungiya domin a tallafa wa mata, a tallafa wa mace. In an tallafa wa mace, za ta iya tallafa wa dukkan iyali da kuma kasa gaba ɗaya. Mun sa cewa za a yi training wa mata, za a taimaka wa matan da suke noma. Kaga yau za an rarraba takin zamani wa kowace local government daga 17 local government an rarraba wa kowace coordinator za ta je ta raba wa matanta. Don Plateau State muna noma, muna kuma kasuwanci. Za mu make sure mun packaging, mu training matanmu suna da kaya masu kyau. Za mu training ɗinsu a yanda za su packaging ɗinsu ci har za a yi export, a exporting ɗin shi a kai wasu ƙasashe.
Duk da ƙarancin tallafi, Bankin Duniya ya ƙiyasta cewa mata suke da kashi 30 zuwa kashi 50 na manoman Najeriya, inda suke bayar da kashi 70 na amfanin gona a ƙasar. Kenan in aka tallafa musu yadda ya dace, amfanin da mata manoma za su samar yana da yawa aino. Daga Jos a Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.